To fa, aka ce yanzu tambayar da kowa ke yi, saboda mai ƙasar Alger ta buge ma ƙasar Mali drone kinta? A cikin rahoto wanda ƙasar Mali ta fito sun gai suka ce don saboda kare wanga mutum da kuke gani Iyad Ag Ghali, wanga babban ɗan ta'adda ne, babban terrorist ne. Drone kin da ya je can wajen Tinzaouaten, an samu labari shi wanga mutum ɗan ta'adda kin ga iyanan suna nan ga shirye-shirye yadda za su kai wani hari. To wanga shi drone kin da ya je don saboda ya ga yadda abubuwan suke ciki a samu a kau da wanga mutum da ke tada ma ƙasa hankali. Rahoto da ya fito a ƙasar Mali cikin kwamitin da suka yi sun kawo hujjoji masu ƙarfi wanda su Alger cikin maganar da suka yi ba su kawo hujjoji ba. Ƙasar Mali sun gai suka ce ƙasar Alger ta buge musu drone a waje kaza a lokaci kaza, sun ba da linzice, sun ba da duk wani bayani da ya kamata a ba da sun ba da. Kuma wannan drone da aka buge shi a 9 kilometer ta frontier kin Alger, bai shiga ƙasar Alger ba. Bugo da ƙari, ƙasar Mali ta ce wanga drone da aka buge shi ta kashe a cikin iyakan Mali aka gan shi, ba a cikin iyakan ƙasar Alger ba. Tunda da aka buge shi, shi kuma terrorist kin sun zo sun yi filme suna gwadi, kuma inda aka tardo tattakan shi drone kin nan a cikin ƙasar Mali ne. Tun nan an ce ƙasar Alger ba ta da gaskiya. Bugu da ƙari, ƙasar Mali sun ƙara sa ƙara a kotun duniya, suka ce su di a diba wanga al'amari tunda sun nuro ƙasar Alger wagga tana goya ma waranga mutane baya. Zakon ƙasa ne take. Ƙasar Alger sai ta fito ta ce a'a, tana yaƙan wanga 'yan terrorist da suka hayyaci Sahel, alhali ita ko tana kawo musu gudunmawa. Shine fa aka yi. To abin ya kawo jiya da ƙasar Mali da ƙasar Niger da ƙasar Burkina kowane ya jawo ambasadar kinshi. Ita ma ƙasar Alger ta fito ta yi sanarwa, ita ma ta ce ta jaye nata. Kai ƙasar Alger naɗe tabar makunya da halka a hauka, ta ce ta like espace aérien kinta, ta like iyakarta ta sama, ba jirgi na Mali wanda za ya tiya ko wuce ya dawo. Ita ma ƙasar Mali ita ma ta rama, ƙasashen mu ma suka kama mata. Yanzu dai alamu sun nuna ita dai ga ƙasar Alger abin da take yi an nuro tana da hannu tsamo tsamo cikin wurin ga abubuwa. Ba ta son kwanciyar hankali, an rasa menene ci gaban ƙasashen gane abba ta so, akwai wani intérêt daga reta ko wani guri daga reta wanda take son ta cimma. Allah wa alam, ana jira a shi. Amma dai abin da ta gayi da hujjojin da ta gaba ta kawo hujjojin ƙarfi ba, hujjojin ta ba su da ƙarfi. Ƙasar Mali fitowa ta yi, ƙasar me ake cewa Alger fitowa ta yi, ta yi wani communique ta cikin communique ba ta kawo hujja, ba ta kawo precision ko kaɗan ba. Kuma aka ce in dai drone kin ma ya je can da bai kamata ta buge shi, tunda tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Alger ba yaƙi ake ba, ba kamar irin yaƙin tsakanin Ukraine da Rasha ba ne wanda an ga abu a biki tana iya sanarwa ta ce drone kin ya tsallaka espace aérien kin su, ana kwatanta mai a gaya ma masu tuka drone kin nan su ya dawo. To ba su yi wannan ba. A cikin aka ce sagon wajen set segon ta buge wanga drone. To wanga drone ina samu dama har ya ce ya dawo cikin iyaka? Shine tambayar da ake. A cikin iyakan Mali ta buge shi, kenan ta taka dokar iyaka, ta shigo cikin espace kin Mali ta buge. Kenan ana jira a shi. Wanga ƙasa Alger tana da wata manufa, mu dai Allah kiyaye, mu dai Allah kare mu da shaidan duk wanda yake so ya kawo mana tashin hankali. Shine ake fata. To madalla, sai an.
To alhamdulillah jama'a, a labarin da yake zuwa mana a yanzu, a cikin awa 24 masu zuwa akwai raɗe-raɗin cewa ƙasar American da ita da ƙasar Yahudu da kuma haɗin kan ƙasashen Turawa da kuma haɗin kan ƙasashen munafukan Larabawa suna da niyyar su kai gagarumin hari ƙasar Iran, wanda za mu iya cewa irin ranar da muke jira kenan da kuma irin abin da muke addu'a kenan. Amma jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran ta fitar da sanarwar cewa ta gama shirin ta kaf, kuma ta fito da dukkanin makamanta waɗanda aka sani da ma waɗanda ba a sanin su ba, ba a san su ba, na niyyar na jiran ko ta kwana, wanda a tunaninmu a yaƙinin mu cewa tun zuwan da Netanyahu ya yi ƙasar Amerika muna tunanin cewa hakan za ta iya faruwa, amma dai a yanzu suna nan suna niyya wanda ba mu tabbatar ba, saboda kun san matsorata ne, sai sun yi niyya kuma su zo su janye. Watan dai yanzu haka an bar su da aiki, an bar su da aiki, suna son kaiwa kuma suna tsoro, ba san ba abin da zai biyo baya ba. Amma a tunaninmu muna tunanin cewa dai nan da ƙasa da awa 27 akwai tunanin hakan zai iya faruwa. Saboda haka jama'a mu yi ta addu'a, mu dai muna nan muna jira, saboda idan ba hakan aka yi ba, ba za ta yi ta ƙare ba, za a yi ta ta ƙare ba. Su kuma ba sa tunanin cewa a yi ta ta ƙare, kuma mun tabbatar da cewa mu muke da nasara. A ci gaba da addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nigeria, na muku gaisuwa da fata alheri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina son yi magana akan wayannan ambasadorori da Niger da Burkina da Mali da suka kora na Algeria. Alhamdulillah, ni matsayina na ɗan Niger na yi goyon bayan wannan abin 100% kuma na ce 'yan sojojinmu sun yi abin da ake yi. Mu sirtu mu Nigerian Turawa suka ce recompense, mu recompense na muke yi. Bambarawa ga ce bunya bai mande bunya ba su bai mande. Mu kuma Hausawa mu ce mai da alheri. Ramko ramko na muka yi ramkon, idan mutum ya sa ka bashi ka samu abin shi ka biya shi kai ma. Mu ramko na muke yi. Abinda Mali ta mamu sai in ce maka ramko na muka yi. Amma sai dan Niger wanda ya ɗauki sunan shi dan Niger shine zai gane wannan magana ta. Wanda duk ya ɗauki sunan shi ɗan Nijar zai gane cewa mu biya mu ramkona ma muke yi, ba mu biya ba har yanzu. Saboda irin abin da Mali ta yi mana a lokacin da sai dai yawo ta ce za ta kawo mamu hari, ina tsammanin duka ɗan Nijar wanda ya ga wannan bidiyo kin zai gane abin da nake nufi.
Se traduisent en actes concrets des engagements continus de leur communauté conjointe de solidarité.
A lokacin nan na ƙasar Mali da Burkina Faso suka ɗauki jiragen su da suka sayi ɗimbin miliyar miliyar, suka ɗauki jiragen su, ba jirgi guda ba, suka ɗauki jirage na yaƙi waɗanda da ake sayen miliyar da miliyar, suka ɗauke su suka je suka aje Nijar, suka haɗa da sojojinsu na ƙasarsu waɗanda suka ba da kuɗaɗen miliyoyi suka yi forme, suka ɗauke su suka kai suka aje a Nijar, suka ce idan aka taɓa Nijar to su sun shiga yaƙi.
Aux côtés de ces vecteurs aériens, des officiers d'état-major des trois pays se sont réunis à Niamey. Objectif: peaufiner le plan de riposte contre les agressions lâches et injustes programmées par la CEDEAO. Une CEDEAO devenue aujourd'hui comme un vecteur de propagation de la guerre. Cette rencontre des officiers des trois pays frères matérialise la volonté des dirigeants de nos pays de défendre vaille que vaille le Niger et son peuple contre toute forme d'agression.
Kenan ina tsammanin duk wanda ɗauki sunan ɗan Nijar ya kamata ya wannan abin kar ya bai, duk wanda ɗauki sunan shi na ɗan Nijar wannan abin sai ya ga mu lalle sun yi daidai.
L'axe Bamako-Ouagadougou-Niamey est un exemple de solidarité, d'amitié et surtout de fraternité héritée de nos aïeux.
Abin da ya taɓa hanci an ce idanu ruwa suke yi. Mu sanya duk abin da ya taɓa ƙasar mu guda to ya taɓa mu. Kuma mu kuma 'yan Nijar mu fahimta da wani abu guda, wannan duk inda faɗa ta zo ta cikin gida muna yin kucece kucece mu na cikin gida. Idan ta zo ta Nijar da wata ƙasa ko ban ma da gaskiya, kada ɗan Nijar ya dawo ya ce wai a'a mu ƙasar mu sun yi kaza, a'a an huce wannan wurin. Ko ma ƙasar mu ba ta da gaskiya, mu ƙasar mu da gaskiya gare mu. Haka an san ɗan Nijar yake. Ka san ƙasar ka, kaso ƙasar ka hiya da wata ƙasa, ka so shugabannin ka hiya da wasu shugabanni, shine kawai. Tsakanin mu problem na cikin gida tsakanin mu wannan in ya faru mu za mu yi shera abin mu, amma idan har ta kai mu da wata ƙasa to mu aje wannan wajen. Akwai inselmo wanda Mali suka waɗi a lokacin da aka ce za a kawo mana hari, Mali sun waɗi wani mu guda, wannan mu guda ya kamata ya tushen duka ɗan Nijar. Duk inda ɗan Nijar yake wannan mu ɗin ya kamata ya tushen shi. Voilà. Wani mo ne shine wannan mo ɗin da suka ce tsohon Prime Minister na Mali Choguel Maiga ya ce muna abun da ya faɗi, ya ce a taɓa Nijar, ya ce kai ma Nijar hari, ya ce c'est la fin de CEDEAO. Ya ce kai ma Nijar hari c'est la fin de CEDEAO. Wannan mokin ya kamata ya ishe mu, tunda motin ya yi aiki kuma ya shiga kunnuwan 'yan ƙasashen na CEDEAO. Saboda a lokacin da aka yi wannan magana, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso sun sai wasu irin kayayyaki na faɗa na hita hankali. A lokacin kun sani in na yi wannan magana wasu za ku cewa to 'yan ta'adda suka baye ku. Mutane ba ku gano wani abu, faɗa ɗan ta'adda da faɗa ta ƙasa da ƙasa ba ɗai ba ne. Faɗa ta ɗan ta'adda, ɗan ta'adda sai ya aje kayan faɗar shi ya hito an civil yana cikin ka baka sani shi ba. Dan in ka gare bindiga na ke ɗan ta'adda, in bai da bindiga ba ɗan ta'adda ba ne. Sai ka kama shi da bindiga yake ɗan ta'adda. Dan haka mu san da wannan ba kala guda ba ne. Da haka nake so in gaya wannan abun duka ɗan Nijar yayi murnar wannan abin, duka ɗan Burkina Faso yayi murnar wannan abin, duka ɗan Mali yayi murnar wannan abin, saboda yau tahiya ce muke yi wadda ake ta tare a gudu tare a tsira tare. Idan kun ga abubuwa da yawa yanzu ana neman gyarawa da mu, wallahi saboda ƙasashen nan sun haɗa ƙarfi da ƙarfi ne, sun haɗa sun ce suna tare, abun da ya ci guda ya ci su duka. Shine wannan abun kawai ya sakwa ga sauran ƙasashe da yawa suka neman haɗa shiri da mu, suka neman su shirya da ƙasashen mu, saboda yance mi yake taron yawa ya yi taron ƙarfi. Mu gano da wannan. Da haka ina kira ga dukkan ɗan Nijar wannan abun ya ɗauke shi abu ne wanda yake mai mahimmanci gare mu, ya ɗauke shi abu ne wanda yake wanda aka yi daidai, sojojinmu sun yi daidai, muna masa goyon baya 100%. Allah Ubangiji ya biya su. Kuma duka ire-iren wannan decision wanda suka ɗauka insha Allah muna bayan shi, muna bayan shi. Amma bai hana abin an na tsakanin mu da ƙasa na cikin ƙasa, problem na cikin ƙasa, idan muka ga an yi abin da bai kamata ba a cikin ƙasa wanda a tsakaninmu da mu shugabanninmu, sai mu hito mu ce wannan abin gaskiya yana da kuskure, wannan abin ga wanda aka kamata a yi, wannan abin ga yadda muke so a yi shi. Saboda duk ɗan adam mai kuskure ne, ba wanda bai kuskure zaman duniya. Ni da kaina ban ce ba na kuskure ba, ni a babban mai kuskure kenan. Da haka kowa ya gano cewa kowa na iya yin kuskure. Salam.